Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo ta inda zan nuna mana yadda za ka buɗe FBS Forex account. FBS broker dai babban broker ne wanda suna da reputation har zuwa fiye da shekara 10 suna wannan broker ɗin. A matsayin idan na crypto ne kamar Binance yake ko Coinbase, idan na foreign exchange na forex market ne, to su ma wannan da sunansu ne sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan bar muku link ɗin a description na wannan bidiyo ɗin. Idan kun danna arrow ɗin kuka je wajen description ko wajen comment, za ka ga wannan link ɗin, ku biyo ni. Saboda wannan link ɗin idan kuka yi amfani akwai daman da za a ba ku na bonus, ina ga na $50 wanda za ka yi kasuwanci a cikin sati ɗaya. To jama'a, da farko dai ka sa email naka a nan. Da farko dai ka sa email. Yauwa, da farko ka sa email wanda kake so ka sa shi. So bari in sa email da nake so in yi amfani da shi. TV online. Bayan ka sa email naka da sunanka, full name naka ta inda yake daidai a rubuce a kan ID card naka, sai ka zo ka danna nan wajen. Sai ka zo ka danna nan wajen register as trader, sai ka danna. Bayan mutum ya danna, ya ɗan jira shi kaɗan, zai kawo maka za ka zaɓa email naka ɗin daga cikin emails naka ɗin, za ka zaɓe su. Sai ka zaɓi email guda ɗaya wanda za ka yi amfani da shi. Bayan ka zaɓi email, idan sunan ba daidai ba a email ɗin, za ka iya ka zo ka gyara, ko za ka zo ka yi proceed ɗin dai kawai. Proceed. Idan ka yi proceed ɗin, ka jira shi zai buɗe maka account ɗin. Akwai inda za a gyara sunan daga ciki. So yauwa jama'a, ku lura a nan wajen akwai abin da nake so in nuna mana saboda kar mutum ya je ya kwafsi. Na farko za ka danna MetaTrader 4. Za ka danna wannan ne ba wannan ba. Sai ka zo nan, kar ka yi ticking na wannan dalan. Sai ka zo ka danna open account wannan a ƙasa. So idan ya buɗe maka open account, kar ka taɓa waɗannan abubuwa, ka yi navigating zuwa ƙasa, ka yi navigating zuwa ƙasa, zuwa ƙasa, sai ka zo personal information nan za ka zo wajen. Idan ka zo wajen proceed to personal area wannan nan wajen, shi za ka danna. Bayan mutum ya danna wajen, sai ya jira shi zai buɗe mishi haka. So idan ya zo ya buɗe mishi haka, kar ya danna komai. Kawai abin da zai yi, ya zo nan wajen dashboard, ya zo ya danna abin dashboard nan, sai ka zo nan ka zo ka danna profile. Bayan ka danna profile, abin da za ka yi kenan na farko, za ka zo zai buɗe maka wajen profile ɗin. You cannot, yauwa. Bayan ya buɗe maka, za ka zo nan wajen profile ɗin. Idan ya buɗe, sai ka zo nan ka yi verifying phone number. Za ka danna wajen verifying phone number, sai ka sa phone number ka ɗin. Bari in sa nawa. Idan za ka sa phone number ɗin, kar ka sa zero farkon. Za ka sa direct, za ka sa phone number ɗin. Kar ka sa zero farko, sai ka sa 80 da dai sauransu. Idan ka sa number daidai, sai ka zo ka danna send code ɗin nan. Yauwa. Bayan ka danna send code a ciki, sai ka ɗan jira. Za su tura code ɗin zuwa number ka na telephone number naka. You can verify number in 5 minutes. So ina ganin network ne ba kyau. Bayan sun tura maka code ɗin, ka ɗau code ɗin ka sa. Na biyu abin da za ka yi kenan, za ka je cikin, za ka koma nan wajen, ka danna back ɗin ka koma, sai ka zo wajen ID verification nan. In ka zo wajen ID verification, sai ka zo ka danna nan. Idan ka zo nan wajen, sai ka samu full name naka ɗin, za ka iya ka yi editing nashi. Kamar in case a nawa, zan iya in yi editing na full name ɗina. Kaga gashi nan, zan iya in sa full name ɗina, sai in sa passport ko ID card number. Passport number ko ID card number nan ma'anan shi kenan ko NIN number ko driving license number ko international passport number. Misali idan international passport ne kake da shi, ka sa number sa. Bayan ka sa number, sai ka zo nan wajen ka sa date of birth. So misali bari in sa ko wani date of birth ɗin. Bayan ka sa date of birth, sai ka sauka ƙasa nan, sai ka zo nan wajen, ka zo ka danna alamar plus ɗin nan, ka danna shi, zai requesting na ɗauka ko hoto. Idan hoton ID card ne za ka iya ka ɗauka, idan a ciki ne za ka ɗauki hoton, za ka danna nan, za ka zo ka danna nan wajen. To idan camera ne za ka yi, sai ka danna nan ka yi allowing na camera. So idan ya kawo ka wajen camera, sai ka ɗau ID card ɗin ka sa. Misali bari in sa ID card ɗin. Misali ID card ɗina nan wajen, na zaɓi farko front, sai in zo in sake danna nan in sa back ɗin. Bayan ka sa back, sai ka danna submit kawai. Bayan ka danna submit, za ka gani an ce a nan wajen, an ce "Verification in process". So idan bayan an yi verifying naka, bari zan nuna mana yadda za ka zo ka buɗe cent account. Ya kamata ku yi amfani da cent account. Ka danna back, ka zo ka danna arrow guda uku nan, ka zo ka danna dashboard. In ya zo nan, bayan sun yi verify naka sun gama, mun riga mun buɗe cent account a nan wajen, za ka iya ka zo ka yi deposit. Saboda farin kuɗi ne za ka yi depositing a ciki. In yana da kyau, tunda abun an yi allowing nashi a Najeriya, ba a yi banning nashi kamar na cryptocurrency ba, za ka iya amfani a cikin local banks ɗin nan, ka zaɓi bankin da kake so, ka sa full name naka, first name, last name, address, zip code, telephone number da sauransu, sai ka sa amount na nairan da kake so ka sa. Misali idan za ka sa 50,000, sai ka zo ƙasa, za ka ga dala nawa ne za a baka. Za a baka dala 85 kenan a matsayin 50,000 naira. Za ka yi depositing na kuɗi a ciki. So jama'a, a bidiyo na gaba zan nuna mana bayan an gama verification ɗin nan, zan nuna mana yadda za a yi amfani a fara trading a cikin MetaTrader ɗin da dai sauransu. Ga shi nan wajen dai za ka iya mutum zai yi downloading na FBS. Ga shi nan, wannan asali shine na FBS, za ka iya ka yi login. Ga kuma MetaTrader 4. Duka waɗannan guda biyu idan na danna su yanzu zai kai ni Google Play Store, kowanne daga cikinsu. A cikin MetaTrader 4 wannan shine za ka yi wannan kasuwancin. Bayan an gama verification naka, za ka iya ka zo ka danna nan ɗin, za ka iya ka zo ka duba wajen promo. Promo nan za ka iya ka zo. A cikin promo ɗin akwai kuɗaɗen da za su baka na inda za ka je kasuwa. Misali ga shi nan kala kala, akwai na $100, akwai 100% bonus active, abu dai kala kala dai wanda za su yi maka. So jama'a, kar ku gaza da Allah a yi register. A bidiyo na gaba zan nuna mana yadda za a yi downloading na MetaTrader 4 har a fara ka yi login ka fara kasuwa ko a cikin demo account. Kuma a cikin bidiyo na gaba ɗin zan yi ƙoƙari in nuna mana yadda za a yi amfani da trading robot. Trading robot ɗin yana da very important ne, akwai na siyarwa, akwai na free, wanda zan nuna mana yadda za a yi amfani da shi in sha Allahu. So Allah dai ya taimaka. Wassalam.